Kimiyya da fasaha a musulunci. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha da mukan kawo muku a kowane lokaci. To alhamdulillahi, yau ma ga alkali Dr. Lawal Sile, wato malaminmu wanda ke mana bayani akan kimiyya da fasaha a musulunci. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata, kunci shirin da ya gabata, alkali ya yi ƙoƙari malam domin ya fassara mana ita kanta menene fasaha da kuma darussan da ke cikin kimiyya. In aka bi mu a hankali, malam zai mana bayanin wasu daga cikin darussan da ke cikin kimiyya da kuma fasaha. Allah shiga wata malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To Allah shiga wata malam, wancan shiri ka dan fara mana bayani akan darussan da ke cikin kimiyya, sai lokaci yayi. In ba damuwa yanzu a dan yi mana dan koma baya kaɗan mai sauraro bayani, sannan sai mu ɗora kuma mu ci gaba da inda ya kamata kuma mu ci gaba da kamar wato sauran darussan da ke ƙarƙashin kimiyya da kuma fasaha.
To madalla, dama babban manufan mu ma masu saurare waɗannan bayanai shine a gane cewa da yawan abubuwan da mukan koya a makarantu da jami'o'i da sauransu duk sun shafi irin waɗannan abubuwan ne. Kuma muna yin su a takaitawa ne domin mai saurare da mai neman ya nutsa cikin kogin bincike ya ƙara natsa da samo wasu abubuwa wanda mu ɗan tsokaci muka yi.
Haka ma.
Kamar yadda muka faɗa, shi darussan kimiyya suna da yawa, amma manya-manyan da aka fi amfani da su yanzu a duniyance su ne waɗannan, irin su natural sciences, irin su physical sciences.
Shine wato kamar a Hausance na sanin dabbobi ko da yadda
Yawa, na sanin ainihin ɗabi'an halittar da abubuwa suke. Sai physical sciences, waɗanda su kuma gwaje-gwaje ne, za a kalli abubuwan a yi gwaje-gwaje game da su.
Nan ne su physics, su chemistry suka
Yawa, su ne su physics, chemistry suke ciki.
Haka.
To sai kuma social sciences. Shi social sciences gashi kimiyya ne, kuma ya fi dangantaka da ɗan adam. Saboda haka shine ake samun irin su political science.
Nazarin yadda ake siyasa da karatun siyasa da sauran Kimiyyar siyasa.
Yawa, kimiyyar siyasa. Sai irin su sociology. Ilimin zaman ɗan adam.
Ɗan adam.
Ilimin zamantakewan ɗan adam. To kaga su ne suka shafi, kaga sun shafi kimiyyan kuma sun shafi zaman ɗan adam.
Haka ne.
To sannan akwai applied sciences. Su applied sciences ƙere-ƙeren da muke gani ne, su jirgin sama, su jirgin ruwa, mota, babur da sauran kayayyakin ƙere-ƙere ma irin su fanica na gida, su Su rediyo ma irin naku.
Da rediyo. Da rediyo.
To duka waɗannan abubuwa sukan koma irin waɗannan. Kaga akwai engineering. Ai engineering shi ma yana da rassa. Akwai mechanical engineering, akwai electrical engineering. To kaga akwai civil engineering. Sannan ga fabrication. Fabrication kuma wani ƙasa ne shi ma, yanki ne na ƙasa daga cikin engineering.
Na mechanical engineering, haka Malam.
Yawa. Saboda haka irin waɗannan su ne suke zamowa applied sciences.
To alhamdulillah.
To sai fasaha kuma.
To ita kuma fasaha wani rabe-rabe ne, ko in ce wani darussa ne ake da su a ƙarƙashin fasaha?
Yawa, ita fasaha tana da darussa. Darussan nan da take da su, su ma za ka ji yawanci duk muna yi a makarantunmu da jami'o'inmu, kuma duk duniya su ake amfani da su har yanzu ɗin nan, tun daga zamanin da har zuwa yanzu. Sai dai kawai daga lokaci zuwa lokaci suna ƙara faɗaɗa, suna samun rassa. Kaga akwai language arts.
To.
Language ba, language arts yana ƙarƙashin fasaha ne. Yana ƙarƙashin fasaha. Shi wannan fasaha ce ta sanin kimiyyar harshe da yadda harshe
Yarurruka daban-daban kenan.
Yawa, harasan duniya daban-daban.
Haka.
Kamar English language. Kamar Arabic language. Kamar Hausa language. Kamar Urdu.
Yawwa.
Kamar French.
Da Fulatanci.
To kamar Fulfulde in mu zo Nigerian yawa, Nigerian languages da yawa ma, Fulatanci, Yoruba,
Da NTV, da Igbo.
Igbo. In aka shiga har ƙananan ma harasa wanda sukan ce yarurruka, a ƙananan yarurruka da sauransu, irin su harshen Bagi, irin su harshen Birom, irin su harshen TV. To duk waɗannan abubuwa suna ƙarƙashin language arts.
Haka malam.
To ta wannan ake kallo. Shi kuma yan an ji za a yi nazarin kowane harshe da irin abin da ya ƙunsa, da irin yadda yake tafiya, da al'adun mutanen masu harshe ɗin, Da ɗabi'unsu da azancinsu da ke cikin harshe ɗin. To kowane harshe na duniya ana iya nazarinsa ta wannan ɓangare.
Haka.
To aka yi nazarinsa ta wannan ɓangare, za a cire duk abubuwan da ake buƙata na wannan harshe ɗin da ɗabi'un harshen da al'adun harshen, sai a zo da shi.
To.
To kowane harshe na duniya yana da irin wannan.
Na'am.
Kuma yana faɗawa a wasu darussa da ake amfani da su daban-daban.
Haka.
Ana samun irin su phonology, ana samun irin su morphology, ana samun irin su syntax, ana samun irin su semantics.
Na'am. To fa. Duk wajen ɓangaren harasa kenan.
Duk ɓangaren harshe ne. Eh, duk ɓangaren harshe ne.
Na'am. Yadda ake sarrafa harshe.
Kowanne misali aka ce phonology. Phonology yana magana akan sautin harshen.
Na'am.
In aka zo wajen morphology, yana magana akan yadda harshen yake haɗa saututtukansa.
Kalmomi, saututtuka.
Ya haɗa saututtukansa ya fitar da ma'ana.
Na'am.
Shirin su morphology kenan.
Na'am.
Sannan aka zo wajen syntax, sai a haɗa, to an haɗa kalmomin, je wajen jumloli kuma a haɗa.
To fa.
In na ce maka fa ne shiru, na ce ba ne shiru, kaga na faɗi wani harshe. To in na zo na haɗa ba da wani ba ɗin, sai in ce maka baba, sai in ce maka baba, sai in ce maka baba.
Haka.
Kuma duk wanda ya san wannan harshen ya san me ake nufi.
Haka.
In na ce ba, zan iya ce babun, zan iya ce bawabun, zan iya cewa bukun, da wani harshen kenan daban.
Larabci.
Wanda ya san wannan harshen na Larabci ya sani. In na ce ba, zan iya cewa bat, jemage kenan. Zan iya cewa beta, zan iya cewa baga. Kaga shi ma harshen Turanci da waɗannan.
Turanci ne.
To duka ana kallo ta fuskan sautin harshen, ta fuskan haɗuwan sautin, ta fuskan a haɗa jumloli a kuma fitar da ma'anoni. Duk wannan language arts yana ɗaukan wannan a ƙarƙashin kuma inuwar itaciyan fasaha.
Yana ƙarƙashin fasaha. Na'am. Na darussan fasaha.
Eh.
To.
To sai na biyu, akwai historical arts.
Na'am.
Duk a ƙarƙashin fasaha ne, wato arts.
To. Na tarihi.
Eh, na tarihi ne.
To.
A duba tarihin abu, kamar yadda ɗazu muka yi tarihin alchemy.
Eh, na'am.
Kaga historical arts kenan.
Eh.
To kuma wanda muke a darasinmu na baya da muka yi historical arts.
Wato shi alkemi, kaga a cikin darasin da muka yi alkemi shi sunan mutum ne, amma fasaha kalma ce.
Eh. Yawa.
Na gane.
Ƙwarai kuwa. To ƙarƙashin historical arts ana samun history.
To madalla. Eh. Haka.
History shine ilimin tarihi. Sannan ana samun archaeology. Shi kuma wani ƙaramin kashi ne na ɓangaren tarihi. Ilimi ne da yake duba abubuwan da suke na ɓangaren da suka shafi tarihi, a cicciro wasu abubuwa.
Ko a ƙasa ko a wani.
E, musamman a sama.
Na'am.
E, a sama.
Na'am.
Ka zo ka ga dutse, ka ga wani zane, ka ga kaza, ka ga kaza. Domin aka je ƙasa ya fi dangantaka da anthropology.
To wato kamar wanda suka je suka wannan kabururan nan da aka yi na Masar, wanda suke ta ƙwaƙulo abubuwa, su kuma ba daidai suke ba da wannan kenan, su sun koma anthropology ne kenan ko?
A su archaeological monuments ake kiransu.
To malam.
Archaeological monuments irin su Hufu na Egypt din da Hafra da Munkare.
Eh. Wanda har suka nemo gawar shi inda aka aje.
Eh, su ne ake ce musu a haramul Jiza.
To.
Wato Giza pyramid wanda ana samun su a ƙasar Masar.
Na'am.
To wannan sun fi dangantaka da archaeological monuments, wato waɗansu kayan tarihi ne da suke birbishin ƙasa ana ganin su.
Na'am.
Amma in aka je na ƙasa a haƙo ne a gani, so sun shiga ɓarayin anthropology.
To.
Kaga ai shekarun baya can da nisa a Goron Dutse ai an sa an ana haƙe-haƙe an gano wasu kayayyaki da ake ganin mutanen da suka ije su.
To.
Eh, a nan Goron Dutse na Kano.
Na Kano.
Eh, saboda haka kaga waɗannan su ne wanda suka shafi ilimin anthropology.
To.
To duka waɗannan suna ƙarƙashin historical arts.
To algatu malam, kafin mu wuce nan, nakan gani kamar a makarantu, jami'u ko kuma makamantan haka, sai kaga an sa Faculty of Arts and Islamic Studies. To nan dai ka ce Faculty of Arts, ka mana bayanin arts a matsayin fasaha. To yaya aka yi aka sa Islamic Studies kuma ciki, bayan cewa kila za wani zai kalla ya ce karatu ne kuma na daban na addini, yau ya aka yi aka haɗa shi har ya shigo ciki, ko kawai kowa yana cin gashin kansu ne?
Eh, to wannan ya shafi logical arts.
To fa.
Eh, ai dama can ma darussan arts ɗin ba mu gama ba.
Apto.
Eh, akwai logical arts. Logical arts shine ilimi na hikima wanda ya shafi wani fanni da ake ce mishi mantic, logics, mantic da Turanci, ai da Larabci shine logics. To wannan shi wannan logical arts yana ƙarƙashin arts ɗin ne, wato yana ƙarƙashin fasaha ne. Amma Islamic studies shi kuma wani fanni ne daban wanda yanzu nan za mu zo in muka gama bayani game da logical arts ɗin nan. Shi logical arts ya ƙunshi irin darussa ne na rhetorics, wato ilimin balaga. Ilimin balaga shi ake ce mishi rhetorics. Ya ƙunshi irin su logic.
masu Bayanai haka. Za ka ji an ce ai wani, ai kamar yadda ake ce ma Golden Voice ta shi Tafawa Balewa.
Eh, wanda yake
Eh, yadda ake su Martin Luther King ake jaraba, ake ganin cewa mutane ne wanda idan dai suna da balagan magana, in dai suka yi magana mutane, to su kenan, su kuma inda aka sa su kenan.
Yawa, ta hikima.
Ɗaliban wurin kenan.
Eh, zance na azanci da yanda in yayi sai ya burge ka. Kaga wannan ma bayan baiwa ce ta Allah, kuma fanni ne sosai da ake nazarinsa, ake koyan shi.
Su ne ake cewa inspirational talks, wato wanda
Yawa. su ne eh, su ne to suna ƙarƙashin rhetorics ne.
To, na gane.
Waɗannan inspirational talks. To bayan wannan akwai su irin su logic. Logics ɗin nan shine mantiq, shi ma yana kallon abubuwa ne ta hanyar hikima. A kowane harshe ana iya samun wannan, sannan kuma a kowane yanayi ana iya samu. Sannan akwai exegesis, fassara na waɗannan abubuwa. To duka suna shiga cikin logical arts ne. To akwai ma literary arts.
To fa.
Eh, literary arts shi kuma ya fuskanci adabi ne. A ciki za a samu poetry, waƙa, ilimin waƙa da nazartan waƙa, da me yasa waƙa ma ya sha bamban da zance kawai da ake yi haka, da hikimomin da ke ciki. Akwai prosody, wanda ilimin arul ne. To ga lokaci ya zo, to ma haɗa a zama na gaba in Allah ya
To Allah shiga wata malam. Mai sauraro, a nan ne za mu dasa aya kuma insha Allah sai shiri na gaba a inda malam zai dora akan inda ya tsaya. A yau kamar yadda muka saurara, alkali Dr. Lawal Sule ya mana dogon bayani akan fasaha, akan darussan da ke cikin fasaha. Ya yi bayani dalla-dalla a kansu, yana ma cikin wannan bayani ne lokacin ya yi hannun nasa. Sai ce sai ya tara a shiri na gaba in Allah ya kai mu, a inda za mu ɗora, a inda shi malam zai ci gaba da mana bayani akan wannan darussan da ke ciki. Kuma bayan mun idar, in Allah ya yarda, sai a tara sa a lokaci ko in ce shiri na gaba, a inda za mu so malam ya mana bayani akan shin wannan manufar kimiyya da fasaha, zan so mu kalle ta akan yaya bature yake kallon kimiyya da fasaha, yaya kuma kila mutanen gabashi, Larabawa, Asian suka kallon kimiyya da fasaha, kuma in aka gwama su yaya musulunci ya kalli kimiyya da fasaha. Wannan sai in ce a tara a shiri na gaba in Allah ya kai mu, a za mu kasance tare da ku. A madadin shi alkali Dr. Lawal Sule, wanda kamar yadda kuka sani alkali ne a kotun lardi, wato a Shari'a Kota Kakuri da ke Kaduna, da kuma Hamza Abubakar Malumfashi da Peter Gonji wanda suke ɗaukar wannan shiri, da shugabansu wato Zira Musa, ni ne naku Abba Zayyan nake cewa Allah shi ba mu alkhairi.